To bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Ci gaba da karatunmu cikin littafin Sharhu Sunna na Malam Imamu Barbahari, Allah ya rahama masa. Darasinmu na 191, muna cikin aƙida ta 78 daidai. Ina za mu tashi? To kauluhu, malam ya ce wa yutlab, ana nema, min kulli insanin min al'amal. Allah yana nema kowane ɗan adam. Malam ya ce wa yutlabu min kulli insanin min al'amal, ana nema kowane ɗan adam ya tsaya ya aiki ala qadari ma atahu min al'aqal, gwargwadon yadda Allah ya bashi na hankali. At-taklif, aikin wajibi da Allah yake dora wa ɗan adam, Allah yana neman mu yi gwargwadon hankalin da ya bamu. Wal awamir, umarni da Allah ya bayar, kowa ya yi gwargwadon hankalinsa. Wa thawabi, wato wannawahi da hani, da abin da Allah ya hane ka, ya hane ka ne gwargwadon hankalinka. Wa thawabi, da samun lada, kowa zai yi gwargwadon abin da Allah ya bashi na hankali. Bayan wannan, wal iqab, da kuma azaba, kulluha manudatun bil aqal, cewa za a yi mutum azaba, za a bashi lada, za a yi kaza, duka Allah ya rataya shi ne gwargwadon hankali. Wanda bayi da hankali duk shi baya cikin azaba, baya cikin lada, yana cikin mashi'a ta Ubangiji. Qauluhu wa laysa al-aqal biktisab, malam ya ce ba da hankali ake ba nemo hankali ake yi ba, ma'ana ba kasuwa zaka je ka so hankali ba. Hankali wannan kyauta ce ta Ubangiji. Innama huwa fadlun min Allah, shi alkawari falala ne daga wane? Daga Allah. Allah ne yake ba da falalarsa ga wanda ya so. Allah ka bamu. Ya ce al'akalu min Allah, duk wanda kaga ya samu hankali, daga wa ya samu? Ya samu ne daga Allah. Duk wanda kaga ya samu hankali, to daga Allah ya samu. Jalla wa ala. Huwa alladhi yurakkizuhu fil insan, Allah ne yake sanya hankali wa kowane ɗan adam. Wa huwa min asrarillahi, shi hankali wani sirri ne daga sirrin Ubangiji, wani daraja ne daga darajar Ubangiji yake bawa wanda ya so. Allahu akbar. Yace huwa alladhi yaktasibu al-aqal, alaysa min al-insan, ko na tsallake ne? Laisa al-insanu huwa alladhi yaktasibu al-aqal, ba dan adam ne yake zuwa ya nemo hankali kamar yadda zaka je ka nemo kuɗi a kasuwa ba. Na'am, al-insanu yaqwi aqlahu, sai dai dan adam kuma yana iya karfafan hankalinsa. Zaka iya karfafan hankalin da Allah ya baka bit tafkiri fi ayatillah, ta hanyar tunani wajen ayoyin Allah. Zai ƙara wa hankalinka ƙarfi. Fi tadabburil Qur'an, wajen fahimtar Qur'ani da sanin fassararsa, zai sa hankalinka ya ƙaru, ya yi ƙarfi. Wa amma annahu yaktasibu aqalan laysa mawjudan fala, amma mutum bari ya samu hankalin da bayi da shi, zai yiwu? Duk yadda za a mu haɗu mu samo wa mahaukaci hankali, zai samu? Sai in Allah ya bayar. Allahu huwa allazi awjada fihi aqalan, Allah shine yake samarwa da ɗan adam hankali. La yumkin huwa, ba zai yiwu shi ɗan adam ba, an yujada aqalan min nafsihi, ya samarwa da kanshi hankali, wa yaktasibuhu, ya je ya nemo shi. Lakin bi imkanihi an yaqwihi, sai dai ɗan adam yana da daman ya ƙarfafa hankalinsa. Afalam yasiru fil ardi, shin mutane ba za su yi yawo a bayan ƙasa ba? Fatakuna lahum qulubun, su zamanto suna da zuciya, yaqiluna biha, wanda za su dinga gane abubuwa da hankalin. Aw azanun yasma'una biha, ko suna da kunnuwa da za su dinga jin gaskiya. Fa innaha la ta'mal absar, cewa ba ido ne yake makancewa ba, walakin ta'mal qulubul lati fi sudur, zuciya ce take makancewa. Duk lokacin da mutum baya iya bambance fari da baki, ya makance.
Ko da yana da ido kwara-kwara, duk lokacin da mutum ba zai kiyaye haram ba, zai ci haram, zai aikata haram, wannan zuciyarsa ce ta yi mene? Ta makance, amma idansa gashi nan kwara-kwara. Allah kar ka makantar da zukatanmu. Fadalla ala anna tafakkur, wannan yayi nuni cewa lalle tunani fil kauni, a duniya, wa tafakkur fi ma hasala lil umami sabiqa, ka dinga tunanin me ya samu al'ummomi, kamar yadda wani ya ga abokinsa ya mutu, ‘ya'yansa sun ƙi biya masa bashi, sai ya hankalta da wannan. Ko ba yanzu maka ba da labarin haka ba? Dama al'aqilu mun yatta izu bi ghairi, mai hankali shine wanda yake wa'azantuwa da wani. Dama Bahaushe ya ce gemun nan wanka ya kama da wuta, to ba sai ka nemi kankara ba da ruwa da kankara, domin zai iya kama nakan kai ma. Allah ya samu wa'azantu da wani mu. Ya ce min alhalak, abin da ya shafi al'ummomi an halakar da su bi sababil kufiri, da dalilin kafirci. To ku kar ku yi kafirci. Wa zunubi, da zunubai. Yufidul insan, wannan yana fa'idantar da mutum. In kana tuna abu kaza ya samuwa ne, abu kaza ya samuwa ne, wannan yana fa'idantar da mutum. Wa yaqwi aqlahu, kuma yana ƙarfafa hankalinsa. La annahu yujadu lahu aqal, amma ba wai zai samu maka da hankali ba, sai dai ƙarfafa ka. Kana ma'aduma, in dai baka da hankali to ba wani tunani da zai dawo maka da hankali sai in Allah ya baka. Allah ka ba mu hankali, Allah ka ba mu nutsuwa. Babi ya kare, sai mu tsaya haka.
Wancan kasar da aka faɗa na imani kuma aka na munafunci. Aka ce duk wanda ya yi dukkan su ya zama mai tsantsar munafiki. Wannan munafurci ne irin wanda yake kai mutum zuwa ga shiga wuta. Sannan kuma idan ya zama daga cikin kasnatin aka ce idan mutum ya zama za ka sama fajara, matsala wata za ta faru tsakanin mata da miji, wataƙila ta ba su haƙuri su ƙi haƙura ko ɗaya ƙi haƙura, shin shi ma shiga wannan gurin?
Mai tambaya yana tambayin cewa halayyar munafukai da aka faɗa suna shigar da mutum wuta, shigarwa kai su kuko dololum yana shiga wuta sosai, sai dai watakila in ya sha duka a fitar da shi kuma wannan daga baya ne, amma dai zai sha duka ba shakka. Ya ce to kuma an ce in mutum ya faɗa sai ya ƙi fajirci. Miji da mata sukan taurare wa juna, su ƙi yadda da juna, su ƙi sulhu da juna har a zo ga rabuwa. Shi ma wannan irin fajircin da ake magana ne? A'a, wannan ba fajirci ba ne, rashin fahimtar juna shi ake cewa faɗan miji da mata. Bata fahimce shi ba don baya biya mata buƙata, bata fahimce shi ba don baya ciyar da ita yadda ya kamata, ko bai fahimce ta ba tana juya masa baya. Wannan ba ake ce masa faɗa, ana cewa rashin fahimta. Shi yasa Qur'ani cewa in kiftum shiqaqa bainihima fa ba'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahum. Ko to kaga ƙarshe Allah ya ce wa in yatafarraqa yughnillahu kullam min sa'ati. Wannan ba irin wannan ba, dambe ake magana. Wani ka duba girman Allah ka bar wannan dan taku biyu, ce ba zai yadda ba. To shi ake nufi da fajirci. Wani ka yi kaza, ai haƙƙina ne, dole na bi haƙƙina. A da an ce Allah kuma, to ana nufin ka sauka daga haƙƙinka ka dawo ka yi biyayya ne. Shi dama kullum aka ce wani dan girman Allah, to ana nufin ka bar haƙƙinka dawo. Manzala ya ji wasu mutane suna rigima, wani yana wallahi ba zan bar haƙƙina ba. Manzala ya liko ya ce man zallazi ya ta'alla ala Allah Allah ya fa'ala ma'rufan, ina wanda yake rantsewa da Allah ba zai alheri ba. Yace gani nan manzon Allah, duk abin da yake so ma na yafe mishi manzon Allah. Haka ake yi. An ce dan Allah ka yi alheri, zaka ce to shi ke. Amma an haɗa ni da Allah an cuce ni, kaga baka da lada. Ba cuce ka ba, an nemi darajar ka ta ƙaru. Ma zadallahu rajulun bi afwin illa izzan. Allah bai taɓa ƙara wa ɗan adam in yayi yafiya ba, ba abin da Allah zai ƙara masa sai ɗaukaka da buwaya. To kai kana nan kana za a cuce ka. Dama da an cewa na dubi girman Allah, sai to alhamdulillah na ga girman sa. Me ake so na yi? Ka bar rabin kuɗin nan.
Ko ka yafe kuɗin nan, shi kenan. Allah sai ya ɗaga darajar ka duniya da lahira. To haka ake. To shi munafiki zai ce, malam ka bar nan, yana ina jin kunyanka. Eh, malam baka fi mu sanin Allah ba, wannan mutumin ba zan bar shi ba. To shi yake cewa fajirci. Na'am. Take mene? A kamar wankan janaba ne wannan. Ba sai an yi mene ba? Oh, ta yi tsifa za ka yi tambaya kawai. Amma wankan da iri ɗaya ne, da wankan janaba da wankan haila da wankan ɗaukewan jinin haihuwa duk iri ɗaya ne, da wankan idi, wankan juma'a, duka iri ɗaya ne. To amma wanne ne ake tsefe kai ga mata, wanne ne ba a tsefe kai? Wankan haila ana son mata ta tsefe kai, so ba wajibi ba. Eh, ana so ta tsefe kai saboda ta wanke shi, saboda ta kwana biyu yana ɗaure, ga mijinta kuma zai zo mata kaman sabo. Eh, amma akwai malaman da suke cewa wajibi, amma dai mustahabbi ne. Eh, sabanin wankan janaba ba sai ta tsefe kai ban dai ba ɗaure ɗaure ba ne a kanta. Amma idan ɗaure ɗaure ne a kanta ko na janaba ma sai ta tsefe saboda ruwa ya jika kan nata sosai. Eh, amma na haila ana son.